Kin ji wannan? Nace to kun gani ko? Kun gani ko? To wannan shine ta'addancin na Fulani. Gashi nan zan
Hajiya.
Na'am.
Maganar da Dini yanzu ya faɗa. Wanda bai da ilimi, bai san yadda lamari yake ba, sai ya ji maganar wani abu kuma ya iya kafirta shi ma. Me yasa? Kamar misali, kamar bayan shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to ba abu gaskiya ne ba abin da shi ba, kuma su suka rawaito cewa gawan shi ya canja ya fara wani. A rubuce ki a cikin littafin su, a rubuce ki. Amma yanzu ka sake ka faɗo wannan maganar, ka sake ka faɗo wannan maganar, la ila illa, kuma ba su suka rubuta, su ba suka rubuta ba, kuma littafi ana rubuta shi ne dan a karanta shi.
To ai tarihi ne.
Kuma sai da suka haƙa kabarinsa yana kwancen ma an binne shi, sun haƙa fa, sun haƙa kabarin nasa su ga yadda ya kasance a cikin kabarin nasa. Duk akwai shi a rubuce, kusan su uku ma ana a cikin littafai sun rubuta cewa an tona kabarinsa.
Kun ga ku matasa ku ci gaba da ilimi kawai. Kun ga ilimin nan shine mafita kawai. Amma in ba ilimi kuka yi ku kawo hujja irin wannan ba, to mun na'am.
Kin san wayannan maganganun idan ba da social media ba, ba mun saba faɗi maganganun nan ba fa, dan kashe mu za.
Na sani, a'a. Na sani. Yanzu ma ai neman mu ake a kashe mu ruwa a jallo. Yanzu ma neman mu ake ai a kashe mu ruwa a jallo. Ga wani malami ba Fulatani, ku ji fa abin da yake faɗa.
Me amfanin mu? Ba wata hukuma da za ta kawo gyara akan wannan abun. Duk wanda ya zagi manzon Allah, ka danne shi, ka yanka shi, ka buji buji da shi, duk inda za a je ma a ce. Duk wanda ya taba sahabi, kafin a je wani kotu ka yanka shi kawai. Ana zuwa me ya faru, ka ce sahabi ya zaga, sahabin kuma ya fi ka, ya fi babanka, ya fi mamanka, ya fi kakanka, ya fi afende, ya fi agwalgwal, ya fi kowa nan.
Ga a'a, ni wannan ban taɓa maganin sa ba. Ga inda muka wayi gari.
To ai yanzu wani ya gwada, ka samu wani Bafulatani ka tsine ma Ɗan Fodiyo a gabansa. Ina mai tabbatar maka ko a cikin kasuwa ne wannan Bafulatani in yana da adda sai ya sare ma wuya.
Tabbas. To ai sahabin da manzon Allah ɗin ai ɗan Fodiyon suke nufi. Ba sun ce duk wanda ya zagi Ɗan Fodiyo ya zagi manzon Allah ba, abin da Ɗan Fodiyo shi manzon Allah yi. Yanzu fa tsaya, tun da kai kana jin Larabci, tsaya buɗe maka wannan ka ji abin da yake faɗa.
لكل من كانت أمه على قيد الحياة احرص على برها، فبرك لوالديك سبب في سعة الأرزاق. قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. وإن من أفضل الأعمال التي تفتح الأبواب المغلقة بر الوالدين وصلة الأرحام، فمن بر والديه بره أبناؤه، ومن فعل الخير لأهله قيد الله له من يفعل الخير لأبنائه. فقالوا: الجزاء من جنس العمل. وهناك أشياء لا تؤجل عقوبتها إلى الآخرة، ومنها عقوق الوالدين، فعاق والديه يأخذ عقابه في الدنيا قبل الآخرة. غيركم قد رحلت أمهاتهم وتمنوا أن لو عاشت الأمهات لينظر الواحد منهم لينظر من مالك ولا تخف من ذي العرش إقلالا.
Wannan magana da na ji ranar sallah da ne kuka, domin ni mahaifina ya mutu, mahaifiyata ta mutu, ba ni da mahaifi, ba ni da mahaifiya. To ka ji wannan girman mahaifa, ka ji irin wannan girma na mahaifa, amma aka ce sahabi ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi kakarka. Aka ce manzon Allah ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi kakarka. Kuma in aka zagi manzo ka dirtsa mutum ka yanka, in aka zagi sahabi ka dirtsa mutum ka yanka, ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi kakarka. Kuma a ce wai musulunci muke. Nan ga hadisai ingantattu da inuna mana da kuma tarbiyyar da manzo inuna mana akan darajar mahaifa, amma an ce Wannan sahabin wani ma ɗan ta'adda ne a sahabin, amma ya fi uwarka, ya fi ubanka. To wallahi kar ku kuskura ku ce za ku wulaƙanta iyayenku. Manzo bai wulaƙanta iyayensa ba, har kabarin mahaifiyarsa ya je, kuma kafira ce, ya je ziyararta. Bai taɓa wulaƙanta ‘yan uwansa ba kafiran Quraysh. Manzon Allah har ya koma ga Ubangiji a Makka bai fi kashi 5% ba na musulmi, dukkan su kafirai ne, kuma yana kai musu ziyara, da shi ake biki, da shi ake komai. Da Abu Talib ya mutu, fashewa da kuka ice na zama maraya, laqad asbahta yatima. To ban ga abin ɗaga jijiyar wuya a duk wannan abin da za a ka firgita ku da wannan addini ba. Hausawa Fulani fa sun faɗa cewar da da makami ne da basu mulke mu ba, sun mulke mu ne da addini. Kuma muddin ba mu ‘yanta kanmu a ɓangaren addini ba, babu inda za mu je, babu al'ummar da ake kashe mata al'ummarta irin yadda Fulani suke kashe Hausawa. Musulunci ya hana Bahaushe ya komai. Musulunci ya hana Bahaushe ya tashi ya kare kansa, domin wallahi ba na bane, musulunci ne. Musulunci ne ime da Bahaushe matansu suka zama irin waɗannan matayen.
Suka kasan mana mutum 37 masu aure, suka kuma kasan mana matasa mutum 7. Kuma suka kora mu, muka ruga da mu da yaranmu muna neman inda za mu tsira. Yaranmu waɗansu duk sun buruwa. A yanzu haka muna da yara a cikin duhu waɗanda muka so mu je mu neme su a yi jana'izar su sun hana. Wannan ɗin ba mu da gurin inda za mu je mu zauna yanzu haka, ba mu da abinci kuma ba mu da gurin zama. Babu wanda ya taimaka mana kuma babu wanda ya zo gurin mu.
Su zo su yo mana gayya tururuwa guda, su zo su ta kashe mana mazaje, su hana mazajen mu tahiya su nema, da sun fita a kashe su, a ɗauke mana 'ya'ya, su cinna mana wuta a gari, sun ƙona mana gari. Kwana 5 yana cin wuta, bata mutu ba. Ga mazan mu sai su ruga a kashe su, 'ya'yan mu su shiga masai saboda bala'i, har masai suke shiga, su haɗa ruwa, su kashe gawan ma, su hana a ɗau gawan ma a rihe. Haka suke mana. Gawa in suka kashe mana a garin, sai mazan garin in za su rihe, he su zo su dawo su ce sun ga yadda za a yi a rihe gawai.
Ta wannan duk albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne. Zumunci, tamassaku bi hablillah wala tafarraqu. Zumunci ne. In ka ce Bahaushe daban, Fulatani daban, sai a ce za ka ruguza, za ka raba kan musulmi. Ina jin ku.
Wato Hajiya, ina ganin
Hajiya, wannan abin da cin rai, wallahi da cin rai.
Ya.
Amma yanzu ki duba wannan bidiyo ɗin da ke playing yanzu. Ma mutanen mu suna jin wannan abun, amma duk da haka sai su rufe da addini. Suna ganin cewa addinin ya fi wannan wulakanci da yake mana.
‘Ya'ya su shiga masai, ka ji mutuwar ma fa in aka mutu ya ce ba za a rufe gawar ba. Ba za a rufe ta ba. Ga wani ma ku ji abin tausayi.
Yanzu ‘ya'yana, iyayena, matana, ba ni da wani gata sai Allah yanzu. ‘Ya'yana gaba ɗayan su an kwashe su a nan gidan, an ƙone su, an yaye su, an taida su. Ban san abin da aka kwasa ba. Da waɗanda suka zo gudun tsira daga wani garin suka zo nan gidan don domin mu taimaka masu, domin mu ma yanzu gatan ma babu, an ƙuri. Mu kanmu iyayenmu sun kashe su, sun kwashe mana mata, ‘ya'yanmu masu tafi da su, yanzu a gare mu. Duk abin da za mu yi an gama, ƙura ta kai bango. Duk yadda za mu yi mu yanzu an gama. Abin da muke so da gwamnati, duk abin da za ta ƙure ta ƙure mana. Ba wani gata sai Allah. Duk duniyar nan dama iyayenmu ne gatanmu, matanmu, ƴaƴanmu, su muka tasa su ne kawai babu to ba yau ba kuɗa. Ga gidana nan, ga yayana gaba ɗaya an ƙone shi. Duk wani wanda za ku diba ku gani a nan garin bai da uwa bai da uba. Ƴaƴan shi an ɗauke shi, an ɗauke mai mata, ina zai sa rayuwar shi? Ina muke kwana yanzu? Ba mu da gun kwana, ba mu da gun tsugunnu, ba mu da gun sallah, an ƙona masallacin, ina za mu?
Duka wannan albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, zumunci ne, tunda ƴan uwansu ne ai suke kashe su. Tamassaku bi hablillah wala tafarraqu. Almuslim aku muslim. Allah ba za ta raba kan musulmi, za ta ruguza musulunci. Kafira ce, ba magujiya ce, ba bahaushiya ba ce, yar kwangila ce, amma duk wannan shine addinin musulunci, wannan shine musuluncin da Bahaushe imura. Na'am. Domin abin ina jin ka.
Waɗannan garuruwan da waɗannan abu ya faru da su, ya kamata a taimaka musu da makamai. Magana ta gaskiya kenan. Ya kamata a ba su, a taimaka musu da makamai duk
To ai baka san tashin hankalin ba. Baka san tashin hankalin ba, tsaya ka ji abin da wani Bafulatani yake faɗa, tsaya ka ji.
Shine Bahaushe ya nemi makami duk inda yake kuma ya marking ɗin gidan Fulani. Duk inda Bahaushe kake, ka nemi bindiga, wuƙa, takobi, adda, taɓarya, muciya, dutse, ice ka fiƙe shi, duk wannan makami ne zaka iya kashe mutum da shi.
Ga abin da shugaban arna 'yan bazata masu ƙaryan Hausa, masu ƙaryan cewa su Hausawa ne, ku saurari miyagun abubuwa guda biyar da take faɗa akan musulman arewacin Najeriya, wanda na hudun nan a cikin abubuwa guda biyar ɗin nan, na huɗu magana ce mai mugun hatsari. Amma
Akan ku ji, akan musulmi. Kun ga wannan shine ike da bebeye Bahaushe. Akan musulmi fa, na fa ce Fulani amma ya ce musulmi.
A saurare ta a ji abubuwan da take faɗa.
Dole ne fa a yanzu waɗannan abubuwa guda biyar duk inda Bahaushe yake ya karɓe
To amma kun san guda biyu bai kawo su ba. Da a ruguje masallacin Fulani, uku bai kawo ba, a ruguje masallacin Fulani, kar a zaɓi Fulani, a saki mace Bafulatana. Bai kawo ba, tsaya ku ji abin da ya kawo.
Dangadan abu na farko shine Bahaushe ya nemi makami duk inda yake kuma ya marking ɗin gidan Fulani.
Haka fa abin yake.
Duk inda kuka san akwai gidan Fulani, ku yi marking ɗinsa.
To kun ji abu na farko, wai dole Bahaushe ya nemi makami kuma ya yi marking ɗin gidan Fulani. A'a, wannan umarni take ba wa arna ‘yan uwanta, wai kowane arne ya nemi makami ya yi marking gidan musulmi.
To kun ji, gidan Fulani fa, amma ce gidan musulmi. Kai yanzu in ba ni da ilimin addini, ba hin fara zawayi ba?
Ba wai Bahaushe ne ya yi marking gidan Fulani ba. Idan su ɗauki makamin nan da sunan za su yaƙi Fulani, duk wani musulmi za su afka mishi. Wannan shine abu na ɗaya.
To don ku sani ba fa wani musulmi sai Bafulatani.
Matasa, wallahi in muna son kanmu da lafiya sai an yi mummunan yaƙi tsakaninmu da Fulani.
Tabbas.
Yaƙin da ba a taɓa yi ba tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila.
A ina jin daɗi ana cewa wai da Hausawa da Fulani kamar Muhajirin wal Ansar. Ka san yawanci jahilai ne. Sai da na fito na ce to Muhajirin wal Ansar ai an yi mummunan yaƙi wanda ba a taɓa yi ba ma a tarihin musulunci. Daga nan kuma na ji kowa ya shiru.
Wannan aƙidar ko matasa in kuka riƙe, lokaci ɗaya fa abin zai zo ya hargitsa ƙasar nan gaba ɗaya, Afirka ta hargitsa.
Exactly.
Abu na biyu, sai an yi mummunan yaƙi tsakanin Hausawa da Fulani. Yaƙin da zai hargitsa Afirka gabaki ɗaya.
Insha Allah.
A'a, babu yaƙi tsakanin musulmai da musulmai. Hausawa musulmai ne na arewacin Najeriya, musulmai ne masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
To kun ji allurar baccin da ake muku.
masoya musulunci, masoya Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma yan uwan Fulani a addini, yan uwantaka wanda tafi kowane irin yan uwantaka ƙarfi kenan a duniya. Yan uwantaka na addinin musulunci ya fi yan uwantaka na yare da kabilanci. Babu yaƙi tsakanin Bahaushe da Bafulatani, babu yaƙi tsakanin musulmi da
Aya mu ji to. Aya mu ji wani Bahaushe nan.
Taimake mu da rahama. Allah ya tsare mu. Allah ya taimake mu. Don Allah ya taimake ni. Don girman Allah ya taimake ni. Ya ta zan mutu. Don Allah. Wallahi wallahi ni da ta ni. Don Allah ya taimake ni. Don daraja Allah ya taimake ni. Don daraja Allah ya
Tamassaku bihablillah wala tafarraqu, al-muslim aku muslim. Ga musuluncin nan.
A taimake ni don girman Allah. Don Allah da Annabi a taimake ni. Don daraja Allah ya taimake ni. A taimake ni. Don Allah da Annabi a taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah da Annabi. Don Allah da Annabi a taimake ni.
Hausawa, a riƙe musulunci, a riƙe shi gam-gam, ga musuluncin nan, ɗan uwanku ne Fulani, zumunci, musulunci ba wanda ya isa ya raba ku, ba za ku yi faɗa ba, ba za ku yi yaƙi ba, zaman lafiya kuke. Ba Fulatani ne su bi suke dukan Bahaushe, suke tsalle a ƙirjinsa suke dukansa, musulunci, albarkar Annabi Muhammad ce. Albarkar Annabi Muhammad ce, alhamdulillah ala ni'matul Islam.
Da Allah da Annabi a taimake ni. Da Allah da Annabi a taimake ni. Da Allah da Annabi a taimake ni. A taimake rayuwata don daraja Allah. Don daraja
Musulunci musulunci ne, musulunci ‘yan uwa ne, da Bahaushe da Bafulani musulmi ne, ba za su yi faɗa ba, suna son juna, ba wanda ya isa ya raba su, musulunci ne, musulunci ne.
Musulunci. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun maka godiya. Musulunci shine fi komai. Musulunci ya fi uwarmu, ya fi ubanmu, ya fi komai. Musulunci, Annabi Muhammad, sahabbai duk sun fi komai. Musulunci, ku ci gaba da dukan shege. Da ke shi. Musulunci ne, zumunci. Aiwa, albarkacin Annabi Muhammad. Albarkar Annabi Muhammad, yawwa. Yawwa. Musulunci, yawwa. A'a, albarkar Annabi Muhammad, ku ƙara mar musulunci, zumunci, haka ake so. Ta, wannan shine musuluncin. Wannan shine musulunci. Ya ce da Bahaushe da Bafulatani ba wanda ya isa ya raba, ba za su yi faɗa ba. Kun ji da bakinku? Tsaya ku ta muku shi
Da Bafulatani babu yaƙi tsakanin musulmi da musulmi. Hatta Kiristoci wanda ba musulmai ba, addinin Musulunci ya ce mu zauna lafiya da su matuƙar ba su yaƙe mu ba. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa
Kun ga duka suna karatu ne don su mulke ku.
Tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Saboda haka wanda ba musulmai ba ma, addinin Musulunci ya yarda mu zauna da su lafiya matuƙar ba su tashi su ciya su yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe su ba, ba za mu
To kun ga a maganan nan ma shi Bahaushe dole isa ne, dole i tashi yaƙi Bafulatani, domin ɗan uwanku ne ake dukansa, ake tsalle akan ƙirjinsa. Matanku muka saka inda ake ƙona garin, hatta masallaci aka ƙone. Kai Bahaushe, in kai musulmi ne, ka yaƙi Bafulatani ya zama dole. Ka nemi makami, ka nemi bindiga, ka nemi wuƙa, ka nemi adda, ka nemi takobi, muciya, ice, duk abu ka fiƙe ice wanda in ka caka wa Bafulatani zai mutu. Wannan odiyon ku yaɗa shi gabar da yamma, kudu da arewa. Ita ce mafita.
Adda wanda ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Saboda haka wanda ba musulmi ba ma, addinin Musulunci ya yarda mu zauna da su lafiya matuƙar ba su tashi su ciya su yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe su ba, ba za mu zalunce su ba, ba za mu taɓa dukiyansu ba, ba za mu zubar da jinin su ba. Duk wani kyautatawa kuma ya halatta mu kyautata musu. Shi yasa muke zaune lafiya da Kiristoci a arewacin Najeriya, ba ma cutar da su, sai dai a inda suke da ƙarfi su suke da cutar da 'yan uwan musulmai kamar a Filato da makamantan shi. Saboda haka babu yaƙi tsakanin musulmi da musulmi.
Ya ce Kiristoci suna zaune lafiya, ba sa cutar da Kiristoci. Kun ji abin da ya faɗa? Ba sa cutar da Kiristoci. Kun ji abin da ya faɗa, ba sa cutar da Kiristoci? Ba sa kashe su.
Ƙarya yake yi.
A'a, to ai mu ai ba ma ƙarya mu, ai irin wannan in suka ce ba sa cutar da Kiristoci, ai ba za mu ce komai ba, sai mu koma gurin Kiristocin mu ji irin zaman lafiyar da suke da Fulanin. Ai ga wata Kirista nan.
Fulani sun zo sun ta garinmu. Daidai lokacin muna church muna koyon waƙa, sai mun ji harbi a church. Sai na gaya mata, na ce, "Kai, ni na ji harbi a church fa, me ne yana faruwa a anguwa ɗin?" Sai sauran mata sun ce, "A'a, maza ne." Na ce, "A'a, wannan ba maza ba ne." Muna fita sai mun ga Fulani sun yi zobe ma garin. Fulani da suka shiga sun fi 100 a garin, suna ta harbi, suna harbi. Muna ta guduwa, muna guduwa, mun bazu dai kawai. Sai mai gida na ce cire takalma na in karɓa nashi, dan na ce zan yi gudu da nawa ba zan iya ban karɓa nashi. Sai na karɓa slippers nashi, sai ce mu je, Allah zai taimake mu, duk inda mun taka Ubangiji yana tare da mu, kada in damu ba. Sai na ce to, na gode. Sai na karɓa takalmin, muna gudu da yara guda biyar. Muna gudu, Fulani sun bi mu, maza sun yanda muka fita da 'ya'yanmu muka gudu. Sai mazan domin su fita ba su iya fita ba, sai Fulani sun musu zobe. Idan sun kama ka sun harbe ka da bindiga, in ka mutu ka huta, amma baka mutu ba za su sa itace a makogoron ka har ciki, ka yi ta birgima har ka mutu, ko kuma su raba ka biyu. So mai gida na gudu, sai ya shiga cikin loton guza. Da ya boya cikin loto, sai sun je sun cire shi. Sai mutum Fulani ya ce, "Bar ma ba ni ne kana mun taurin kai?" Sai ce, "Aba ja'o, ni ne kuma zaka kashe ni, mu da muna tare da kai?" Sai ce, "Sabuwa da kaza baya hana yanka, ni ne zan kashe ka bare." Sai ce, "To shikenan, amma ka yi haƙuri, zai magana da iyalai na." Sai sun bar shi, sai ya kira ni a waya, ya ce mun shiga hannu fa, don ni na business abubuwa da yawa na yi. Sai ce mini kuɗin da kin manta da shi a pillow 320,000 na ɗauka, idan sun bar ni zan kawo miki, in sun kashe ni kuma to shikenan, mu haɗu a lahira kawai. Amma in za a bisne ni, ki ce su duba aljuna akwai kuɗi a ciki.
Sai muna ciki haka, na ce ka daina irin wannan maganan mana, kai ka sa ka dogara ga Allah. Wai aya, ba za ki ga abin da na gani ba ne, Ubangijin Allah zai taimake ki da yara. Na ce to, na gode, amma ka dogara ga Allah, Allah zai taimake ka. Muna ciki haka sai na ji random sai sun ɗauki waya, wai hello, kina ina ne? Ai mun riga mun kashe mijinki, ki zo mu aure ki. Da muryansu. Sai ce ai kun kashe mijina? Wai eh. Na ce ayya, to kukan shi ya kai kara wurin Allah. A duniya kun win, amma a sama ba ku win ba. Ba damuwa ba, Ubangijin da ya bar ni zai dada lura da ni da 'ya'yana. Sai na yi shiru, sai sun kashe wayan. To na gaya maka da sun kashe mai gidana, sun raba cikin shi biyu, hannun cikin shi a waje, sun tura cikin ruwa. Ya yi 2 days gawan ba su bari mun je mun ɗiba ba. Kwana na biyu ɗin ne sai an je an ɗiɗɗiba sauran gawakin da suna sama, amma na mai gidana da namijin wata mata, sanda gawa kai kwana 2 a cikin ruwa, an gan kayan su ne ya ɗagu haka, gawa yana cikin ruwa, an sa igiya aka cire su, aka fitar da su. Da an fitar da su, sai an zo domin a yi bisne, Fulani sun zo sun hana, ba za a yi biso ɗin ba. Sai ya isa haka.
To kun ga ya faɗa da bakin sa, ya ce suna zaman lafiya da Kiristoci su Fulani. Na kawo muku na Hausawa, na Kiristoci kuma da ya ce suna zaman lafiya, mun ji irin zaman lafiyar da suke yi da Kiristocin. Ai mutum ya ce zai haɗe gatari sai a riƙe masa ƙota. Amuji abin da yake faɗa?
Wannan yanki mai albarka. Wannan shine ajandan arna na waje da na cikin gida, manya-manyan wato 'yan ta'adda wanda suke ci da jinin mutane, suke fakewa da kuma wani abu na daban. Babu magana sai mun kori Fulani, a'a, sai mun kori duk musulmai a arewacin Najeriya.
A gaskiya koran nan tana ɗaga muku hankali, kuma wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun kore ku. Sai an wayi gari a ƙasar Hausa ba Bafulatani ko ɗaya. Wannan ku rubuta ku aji. Babu wani ƙarfi a duniya ko wani makami a duniya da zai karɓe ku a hannun Hausawa. Wannan yanda na san zan mutu a rufe ni zance na i wuce, haka na san yanda daular Andalus bayan shekara 800 aka kore su suka fita a ƙasƙance a wulaƙance, ƙafarsu ko takalmi babu, haka za ku fice a ƙasar Hausa. Yanda na san bayan shekara 370 da Larabawan Oman suka yi a Zinjibar suka fita suna jefa kansu a teku suna mutuwa, haka na san Fulani za ku fice daga ƙasar Hausa. Ni ina sha'awa in na ji Fulatani ya rena ya ce ina Hausawan suke sun isa, ina jin daɗin maganan nan. Ina jin daɗin ta sosai. Ina jin daɗin ta.
Sannan kuma sai mun ibi abin da Allah ya duba a ƙasan da Allah ya ba su a wannan yanki.
Duk inda Bahaushe kake, ka nemi bindiga, wuƙa, takobi, adda, taɓarya, muciya, dutse, ice ka fiƙe shi, duk wannan makami ne zaka iya kashe mutum da shi. Ku riƙe wannan a zuciyarku.
To kun ji abu na huɗu. Duk
Kaga shi abu biyu kawai i faɗa. Abu biyu kun i faɗa, amma ya ce na huɗu. Ni abin da na faɗa, Hausawa na farko wanda ya auri Bafulatana i sake ta. Ita saƙeyar shegiya saki uku. Ita saƙeyar ta yawa ‘ya'yansa DNA. Na biyu, ku nemi gaggagaggan makamai, mai adda, mai takobi, mai wuƙa, mai ice, mai dutse, mai muciya, mai taɓarya, ka fiƙe a ice inda in ka caka wa Bafulatani zai mutu. Wannan shine na biyu. Na uku, kar ku yi sallah a bayan malaman Fulani, ku ruguje masallatansu, a ebo malaman Fulani, a yi musu tsirara, a zane su, a yi musu ɗan ƙaramin duka, a kashe su. Abu na huɗu, kar ku zaɓi ɗan siyasa Bafulatani. Abu na biyar shine korar Fulani daga ƙasar Hausa. Kun yi rikodin, ku je ku ɗora a shafuffukan ku. Ƙarya ike, ba iya haka na faɗa ba. Yanzu na ƙara muku. Duk malaman Fulani, shugabannin Tijjaniya, Izala, Ƙadiriya, Shi'a, duka sai an ƙasƙanta su, an wulaƙanta su, an tozarta su. An ɗauki hotunan su duk duniya an gan su. Wannan ni ina so, ai na ce dole don ubanku sai kun min aiki. Sai ne magana kun yanka kun ɗora a shafuffukanku. Dolen ku don ubanku ku yi wa Alimba aiki. Ku saki matan Fulani, Ku yi DNA, wanda bai aura ba kar ya aura, wanda ya aura i sake ta, i mata ɗan karan duka, i wulaƙanta ta, i ƙasƙanta ta, i ci ubanta, kishiyoyin nan su ci ubanta. A ji kuna ko dan kun yanki wannan wai ku ɗauka wai tsoro nake, ba ni haka nake so. Ba gashi ba ina maimaitawa kuma ina naɗa zan ɗora a shafi na. Duk abin da nake faɗa ina rikodin. Kar ku ɗauka in rai ku kuma ɗora a shafi na. Au, kun ɗauka zancen na wasa ne? Ai ba na wasa bane, yaƙi ne fa ita ho gadan gadan. Ci uba.
Inda Bahaushe yake ya nemi bindiga, wuka, takwabi, adda, taɓarya, muciya, dutse, ice a fike shi.
Na'am. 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 Yawwa.
Ta ce wai duk wannan makami ne Wanda za ka iya kashe mutum da shi.
In ya caka muku ku mutu. Tabbas.
To jama'a, wato Hausawa, idan kun yarda da wannan maganar wannan mata.
Mun yarda mana. A wani irin yadda? Me za ka ce wa Bahaushe?
Kenan wai ku 'yan ta'adda ne.
A'a.
Kuna shirya
Ba 'yan ta'adda ba ne. Ɗaukar fansa za su. Baka ji odiyoyi uku, muryoyi uku da na saka ba? Na mata biyu da namiji ɗaya da saurayi da kuke duka. Fansa yanda kuka yi wa matan nan haka za mu yi wa matanku. Sai matan Fulani sun zama ƙasƙantattu, sai sun zama wulaƙantattu. Mu ba za, ƴaƴanmu ba za su yi muku faɗe ba gaskiya. Jikin Bahaushe ba zai shiga da sanda za a yi ka zungurar ƴaƴanku sai an fasa mahaifar ƴaƴanku mata. Domin Bahaushe ya fi ƙarfin yi wa Bafulatana ƙazama, ƙazama, mai wari, mai ɗoyi, mai hamami, fasika, ƴar cire, ƴar zina, Bahaushe ba zai taɓa ta ba.
Ta'addanci a wannan yanki namu mai albarka. Hausawa sun zama 'yan ta'adda kenan? A'a, Hausawa ba 'yan ta'adda ba ne. Arnan bazata.
Tsoro kuke ji? Kun fara tsoro, kun ji tsinannu ko? Za ka ci ubanka, arnan bazatan su za su kashe ku don uwar ubanka. Kai shege tsinanne da kuke bautar kabari za ka yi zancen arna, wannan zancen musulunci da ne, yanzu wannan ya wuce a gurin Bahaushe. Ci gaba tsinanne.
Wanda suka fito ta hanyoyi mabambanta, wasu sun fito da sunan Hausa zalla, arna ne 'yan bazata.
Ba ruwa ma Allah ba ruwan da zancen wani Hausa zalla, mu ba wannan ba, Allah shige wannan layin ba ruwan mu da su.
Wasu sun fito da sunan Qur'ani. Suna tsangwaman ku. Akwai wanda suka iya rayuwa irin musulmai, akwai wanda suka iya kyautatawa irin musulmai. To ya kuke yadda da irin waɗannan maganganu? Kuke yadda da abin da ta da fitina ta?
Kun ji shegu gaba ɗaya sun firgita. Kun ji waya waya kuke yadda da wannan maganganun? Yasa suke cewa matan nan ta riga duk abin da aka faɗa musu ba sa yarda, hey matan nan. Sun san wannan abin sai ya faru. Sun sani.
Da hankali bayan kun san cewa wannan abin idan ya tashi, wallahi tallahi ku ne za ku fi kowa shan wahala. Kada musulmai suna da ƙarfi a yankin nan, babu yadda aka iya da su. Addinin mu, addinin musulunci, bai yadda da kabilanci ba, bai yadda da fitina ba, bai yadda da zalunci ba. Manzala
Da kyau. Wannan Kiristoci ke cewa an abin itashi su za su sha wahala. Addinin musulunci bai yarda da kabilanci ba. An ji matan Hausawa a gurin Fulani? Wannan Fulani ne suke dukan matan Hausawa. Addinin musulunci bai yarda da kabilanci ba. Wannan jikokin ɗan Fodiyo ne. Ya cire mata hijabi, yana dukan kanta da gindin bindiga, yana dukan kanta. Dukan kanta yake da gindin bindiga, yana dukan kanta, yana dukan kanta. Goshinta yanzu yake duka, goshinta yake duka. Yawwa, yana dukan goshinta. Wannan dukan da kuke ji mace ce Bahaushiya. Ba Fulatani yake dukanta, ba Fulatani ne musulmi, yana dukan mace Bahausha musulma. Almuslim aku muslim, musulunci ne, zumunci ne, igiyar la, la ta faruqu, tamassaku, la ta faruqu. Yawwa. Cire hijabinki. Yawwa, cire shi. Yawwa, ta cire. Yawwa, ta cire hijabin. Ya ce ta cire hijabi. Musulunci, yawwa, musulunci, yawwa, musulunci, yawwa. Tamassaku bi hablillah. Zumunci, addinin musulunci, zumunci, kar ku rabu, kar a raba kai, a riƙe musulunci, yawwa, da kyau, daɗe, daɗa. Musulmi ne wannan Hausawa, Fulani musulmi suna dukansu, suna nuna muku zumunci, ƙauna, ba za a rabu ba, har abada. Zumunci. Zumunci ne. Jini na ta zuba a fuskar su, jini ne. Jini ne yake ta zuba. Hausawa ne mata, Fulani suna dake su, jini yana ta zuba. Kun ji kukan da suke.
Hali da muke ciki nan da Allah ku taimaka ma rayuwa don girman Allah. In dai kuna son mu tsira da rayuwa, don Allah ku taimaka. Cikin wanga hali da muke ciki, don Allah a al'amari, don girman Allah ku taimaka. Muna neman alfarma. Allah ku taimaka mana, ku turo abin da muka buƙata don Allah. Ku turo ku fitar da mu cikin wanga hali da muke ciki. Don Allah in kuna son ku tsira da rayuwa, don Allah ku ta ƙarshen wanga al'amari yau. Don Allah ta ƙarshen wanga al'amari yau. Don Allah ya ta ƙarshen wanga al'amari, don Allah ku taimaka mana don zatin rahama. In dai kuna son mu, don Allah ku taimaka mana. Don Allah ku sassauta mana, ku taimaka.
Shi addinin Musulunci addini ne na adalci, addinin zumunci. To irin zumuncin da yake ya kamata musulmi ya wa ɗan uwansa musulmi kenan. Wannan shine tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba wanda ya isa ya raba. An riga an haɗa, an kwamutsa hanta da jini, ba a isa a haɗa faɗa ba, ƴan uwa ne, ba wanda ya isa ya haɗa faɗa, zumunci ne. Addinin Musulunci, tamassaku bi hablillah, wannan igiya ku riƙe ta ƙamƙam, kar ku yarda a raba ku, kar a raba Musulunci, maƙiyan Musulunci ƴan bazata ne, arna ne suke so su raba ku. Wannan zumuncin ku ci gaba da abunku. Yes. Ai ni cefanen kunu ce ba ni da wuya. Ba na ce zai haɗe gatari sai riƙe marƙota. Za mu ji su Hausawa, masha Allah, imaninsu. Tsaya mu ji duk duniya akwai musulmi ko irinsu?
Arna ne. Bayan kun san cewa wannan abin idan ya tashi, wallahi tallahi ku ne za ku fi kowa shan wahala. Kada musulmai suna da ƙarfi a yankin nan, babu yadda aka iya da su.
Wannan Kiristoci ake da
Sun koma Kiristanci, suna kiran mutane zuwa ga Kiristanci. Kaman wannan jaki mai katon wuya wanda ya sa wa kanshi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa sunan baban shi sunan Annabi sallallahu
A Muhammad Muhammad ike faɗa nan, Kiristoci ike cin mutunci, ku tsaya ku ji.
alaihi wasallam, wani wanda ya shigo daga Nijar, wani wawa mai katon wuya, za ku gan shi haka. Da shi da wani dan uwan shi da ya mutu, Azzaman Azzaman, wanda ya hatsari ya mutu, duk wa'annan yan bazata ne irin
Shi Azzaman ɗin nan dai Bafulatani ne, dan uwanka ne.
Waɗanda wato ajandarsu shine tada fitina tsakanin al'ummar musulmai, musamman arewacin Najeriya. Saboda haka a Kiristoci da suke zaune a arewacin Najeriya tintini, misali cikin jihar Gombe, Bauchi, Kano, Katsina, Kebbi da sauran garuruwa, Zamfara, Jigawa.
To ai wannan garin su ne. Kai baƙo da ka zo shekara 200, wannan Kiristocin iyayensu ne suka sari wannan ƙasar. Ku ne kuke baƙi. Amma wannan garuruwa da ka faɗa duka wannan ƙasa ce ta indigenous, ku baƙi ne, 'yan cirani. Ai a daga nan ɗin za a kore ku. Ku ba ku da taku ɗaya. Ku ba 'yan ƙasa ba ne, ku ba ma baƙaƙen fata ba ne, haka ɗan uwanku ya faɗa, ku ba 'yan Afirka ba ne.
Da makamantansu, da Allah ku tambaye kanku tsakaninku da Allah, Kiristoci, musulmai azzalumai ne akan ku? Suna zaluntan ku, suna taɓa dukiyanku, suna zubar da jinin ku, suna tsangwaman ku? Akwai wani
To kun ji, kun ji Kiristoci, da Allah kuma ku ji naku tsaraba.
Suka iya rayuwa irin musulmai? Akwai wanda suka iya kyautatawa irin musulmai? To ya kuke yarda da irin waɗannan maganganu? Kuke yarda da abin da ta da fitina ya tada hankali, bayan kun san cewa wannan abin idan ya tashi, wallahi tallahi ku ne za ku fi kowa shan wahala.
To kun ji, Kiristoci idan yaƙi ya faɗi in ya tashi, ku ne za ku shan kowa shan wahala. A da ne kake faɗa. Yanzu ku kaɗai za ku yi faɗa da Kiristoci, in faɗan izo za ku yaƙi Kiristocin. Mu Hausawa Musulmi za mu haɗe da Kiristoci mu yaƙe ku. Mu Hausawa Musulmi za mu haɗe da Kiristoci mu yaƙe ku.
Kwarai kuwa, za mu taimaka musu.
Wallahi.
Kwarai kuwa.
Tare ga faɗa da kafaɗa, tsaya ka ji.
A yankin nan babu yadda aka iya da su. Addinin mu, addinin Musulunci, bai yadda da kabilanci ba, bai yadda da fitina ba, bai yadda da zalunci.
Wallahi addinin ku shine ku yadda da kabilanci, yadda da fitina, yadda da kisa da zina a masallaci. In dai wannan shine Musulunci, duk wannan abin da muka ɗora ana dukan Hausa shine Musulunci. Tar Allah wadare da addinin ku.
Kuma Hajiya
Ba.
Ɗan dakata, ɗan dakata.
Wasallam.
Ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne.
Kun ji ko?
Ya wani zai zo yana magana Hausawa zalla?
Kun ji ko?
Mun san cewa ƙarya suke yi, su arna ne yan bazata. Sadaka duk wanda yake son gaskiya da kyakkyawan zamantakewa da musulmi da wanda ba musulmi ba, dama musulmi ba zai taɓa yadda da wannan maganan ba, saboda ya ci karo da addininsa kai tsaye. Addinin shi addini ne wanda yake faɗa da ƙabilanci. To duk wanda za a yaudare shi, jahilin da zai yaudaro ya rudu da wannan magana, ya san cewa na farko ya kama gaban barin karantarwar annabin shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To kun ji Hausawa, wancan duka da na matanku da ake kashe ku duk gaba ce ta manzan Allah. Shi manzan Allah in kuka yi addininsa za a kashe ku. In ba haka ba, in dai kuka ce za ku ɗauki fansa, to kun bar addininsa. Amma in an kashe ku kun shiru, to kuna addininsa.
Abu na biyu, ya rungumi abin da bai zai taɓa ɗorewa ba, bai zai taɓa samun nasara akan shi ba. Kun ga wannan yankin arewacin Najeriya, wallahi tallahi wannan abubuwan da ake shiryawa kaɗan ne, ɗaya daga cikin kashi 100 na cikin abubuwan da ake buga mana na tarko, wallahi tallahi baya ci. Inda suna ci, abubuwan da ake shirya mana a arewacin Najeriya, inda suna tabbatuwa suna yin yadda ake so, wallahi tallahi arewacin Najeriya sai yankin Palestine ya fi shi daɗin ganuwa, yankin arewacin Sudan da aka wargaza sai ya fi shi daɗin ganuwa. Amma Allah yana ba mu kariya, saboda me? Ana samun yara ƙanana suna karanta Alƙur'ani a islamiyoyi.
To kun ji, yara ƙanana da ake musu luwaɗi su ne albarkacin su ne.
Da tsangayoyi, ana kwana karatun Alƙur'ani, ana salatin Annabi, ana zikirai, ana istighfari, ana salloli guda biyar. A faɗin duniya babu inda ake sallah a jami'i irin wanda Allah yake so kamar arewacin Najeriya. Duk duniya babu inda ake irin wannan sallah. Shi yasa Allah ya yi wa yankin albarka. Duk wani tuggu da yake zuwa a kulla, Allah yake wargaza shi.
Kun ji, duk duniya babu inda ake sallah kamar a arewacin Najeriya. Duk duniya.
Me amfanin mu? Ba wata hukuma da za ta kawo gyara akan wannan abun. Duk wanda ya zagi manzon Allah, ka danne shi, ka yanka shi, ka buji buji da shi duk inda za a je ma a je. Duk wanda ya taba sahabi, kafin a je wani kotu ka yanka shi kawai. Ana zuwa, me ya faru? Ka ce sahabi ya zaga, sahabin kuma ya fi ka, ya fi babanka, ya fi mamanka, ya fi kakanka, ya fi afende, ya fi agwalgwal, ya fi kowa ne.
Ta wannan shine sun ce a duk Afirka, a duk duniya ma, duk duniya ba inda ake sallah kamar a arewacin Najeriya. Duk duniya. Duk duniya fa. Duk duniya. Jama'a, duk duniya ba inda ake sallah kamar arewacin Najeriya. Duk duniya. Duk duniya. Wani abin sai ka ji ma ka rasa me za ka faɗa a kai. A arewacin Najeriya ake halatta cin naman mutum.
In ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku. To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya.
To kun ji. Wannan a arewacin Najeriya ne. Boko Haram.
Ni ne shugaban wannan jama'a, Jama'atu Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad, Abu Muhammad Abubakar bin Muhammad Ashakawi, imamu jama'ati Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad. Allah ka kafa mana daular musulunci. In akwai waɗanda suke bukatan su musulunta a cikin Najeriya, Allah ka fahimtar da su su tuba su musulunta, mu zo mu yi wa Qur'ani aiki. Daular da Usmanu bin Fodiyo ta kafa ba haka take ba.
Daular da Usman bin Fodiyo ta kafa ba haka take ba. Ya ce a duk duniya ba inda ake sallah kamar a arewacin Najeriya. Mun ji ya ce suna zaunin lafiya da Kiristoci, ba sa cutar da su, kuma suka ce aka yaƙi Kiristoci ne za su ɗebi kashinsa a hannu. Mun ji kuma yadda Kirista ‘yar uwar mu ‘yar ƙasa ta faɗi yadda aka kashe mijinta, kuma Bafulatani ne ya santa, wanda kuma yaƙin da suke faɗa sun ce suna da yawa. Mu Hausawa Musulmi muna ɓangaren Kiristoci, ba yanda za mu bari a yi amfani da sunanmu a ce za a yaƙi Kiristoci. Yawwa, za mu ji sallar da ake a arewacin Najeriya.
Wani ya yi min tambayar cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a.
Ni a hukuncin su.
Ta.
Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci.
Kyau.
Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba.
Siyasa ta fi sallah muhimmanci. Za mu zo mu ji masu sallan nan, waɗannan malaman Fulani, mu ji ahlul kitab kaka za mu zauna da su, domin a Alƙur'ani mai tsarki Yahudawa, Kiristoci, waɗannan ahlul kitab ne. Za mu ci abincinsu, za mu zauna da su lafiya, za mu yi kasuwanci a fa musuluncin gaskiya. Za mu ji musuluncin da aka canja wanda ake a Najeriya, me matsayin Kirista a gurin Fulani.
Yanzu shi Tulumbu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arna. Ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don bi tana cikin shugabannin arna. Fasto ta fasto, haka Qur'ani ya magana. Jagorara na kafirci Allah ya ce a kashe su. Jama'a, in an ce wance fasto ta, me matsayinta? Jagora. In an ce liman, me matsayin shi? Jagora. To jagororin kafirci Allah ya ce a kashe su.
To kun ji, wannan shine addinin musulunci. Wannan shine musuluncin da ita tabbata na Fulani. Kuma wannan mu Hausawa musulmi sai mun tashi mun yaƙi wannan. Sai mun tashi mun yaƙi wannan. Babu inda Allah ya ce ka kashe Kirista. Babu inda Allah ya ce ka kashe wanda ba shi da addini. Ran ɗan adam ya fi Ka'aba, da ka kashe mutum gwara ka ruguje Ka'aba. Don haka in kun ce ni kafira ce, kun ce ni arniya ce, Kiristoci suka ɗauke ni, su suka bani kuɗi, wallahi takalmin Kirista ya fi Fulani daraja a idona. Takalminsu, ba ma wai Kiristan ba, don ba Kiristan da ya cutar da ƙabila ta. Sai Kiristoci Fulani da Musulmi Fulani su suka cutar da ni, amma ba Kiristan da ya cutar da ni.
Har mu ma haka, maman mu, har mu ma haka, har mu ma haka.
Tabbas.
Kirista kan Bahaushe Kirista ya fi mana Bafulatani.
Wallahi ba Bahaushe Kirista ba, kowanne irin Kirista a duniya, na rantse da Allah kashin Kirista ya fi Fulani musulmi a idanmu. Domin Kirista ba su cutar da mu ba. Ba Kiristan da ya cutar da mu, ba Kiristan da ya kashe mu, ba Kiristan da ice ran Kirista ɗaya shine ran Bahaushe 120. Babu. Don haka Kiristoci ‘yan uwanmu ne, abokanan zamanmu ne, ba su cutar da mu ba, ba za mu cutar da su ba. Ku ‘yan ta'adda ne, kuma ƙiyayya ta tabbata, kar ku yaudari kanku, tsaya ku ji.
Idan muka duba a nan arewa, ina jin wata mata ce da ake kiranta Gimbiya ko Zinariya ko abun nan, za ka ga mutane tsiraru ne kawai, ba su wuce ƙwaya huɗu ba da suka kafa wannan ta'assubancin na ƙabilancin. Amma mutane imma saboda son zuciya ko abin nan jahilci ɗin.
Ta, ko saboda son zuciya ko jahilci.
Sai da aka zo a yau, Bahaushe yana jin tabbas bai da maki irin Bafulatani. Sai da aka zo yau Bafulatani shi ma ya gamsu bai da maƙiyi irin Bahaushe.
Tabbas.
To ta ya za a yi a ce
Wannan ne wa Allah godiya ni Alin Bajitami. Kira na an kashe aure. An kashe aure. An saki Bafulatana. An kore ta da 'ya'yanta. Bahaushe ya daina sallah a bayan Bafulatani. Wallahi tallahi sai an yi mummunan yaƙi tsakanin Hausawa da Fulani. Wallahi sai kun bar ƙasar Hausa. Ku ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, ku ba 'yan Najeriya ba ne. Sai kun bar ƙasar nan yanda ne jagorancin hana aure ga ɗanku.
Ina mata Fulani masu auren kaɗo, kada ku so ku aura saboda za ku ci ubanku, saboda yanzu tsanan ɗin ya zama cewa hakkin auri kaɗo he ya gama da ke, ya gama ko magana kika yi ya kira ki shegiya jinin ta'addanci, kishiyoyinki su kira ki shegiya jinin ta'addanci. To wai shin mazan Hilani sun kare ni da za su aure ki, da za ki je ki fada inda za a yi ta gora ki ana zagi maki yare, daga ƙarshe a sako ki a wulaƙanta ki ku yi mallaki?
Alhamdulillah, ina da hannu a wannan. Ina da project na wannan aikin. Na fi ƙarfinku. Kun ce duk inda aka ganni a saro kaina.
In yau
Rabi'u Musa Kwankwaso ya turo mini Dr. Yahuza Getso don a lallame ni in daina gwagwarmaya.
Yahuza Getso, don ubansa in ya isa i fito i ce ba mi ba, in fito da odiyoyin da muka yi magana da shi. Na yi rikodin ɗinsa, kun ji abin da ya faɗa da na ƙi.
Ce kule mun ce miki ca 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 ca. Kuma ki sani wallahi ko mutuwa muka yi mun ɗora 'ya'yanmu akan wannan jihadi, ba za su gaza ba kuma ba za su fasa ba. Kuma wallahi ba za ki nasara ba.
Kun ji ko?
Kuma in Allah ya yarda sai mun ganki a wulakanci, da izinin Allah sai mun kai ga yanda za a saro kanki mu yawo da shi a gari, za ki ga wulakanci, ki ci gaba da mu da ki shege ka fasa.
Yau wannan magana shekarar ta biyu kenan. Hausawa Musulmi, ku sani Kiristoci ba maƙiyanmu ba ne, kun ji.
This comment, stop saying this thing. A lot of people have been saying this thing. Igbo people don't hate Hausa. We love Hausa. Na only Fulani we no wan use ear hear. Na only Fulani we hate. We don't like Fulani. We don't like them. Like them. Hausa people are the best, most loving people in this Nigeria. I grew up in North. They no dey eat, they no fit eat food, see you dey hungry. They are the best loving, sharing people in this Nigeria. So we love them. Igbo people love Hausa. Stop saying we don't love Hausa. What kind of sense comment is this? And a lot of people have been saying this thing. So
Ku kula, Yarabawa, Sunday Igboho, Allah ya ƙara man lafiya, da i ba da notice Fulani ce su fice, bai ce Hausawa ba. 'Yan Jos da ake so a haɗa mu faɗa, kun ji abin da suka faɗa.
Yaren Birom a ce Birom. Bafulatani zai kashe Birom ya yi Hausa a ce saboda wai a ce Hausawa. To mu ba mu taɓa ce Hausawa ba ne. Mu muna ce da cewa Fulani ne suke kashe. Wa'annan yan Hausawan da aka tare aka kashe su, Fulani ne suka kashe su. Amma sun yi yaren Birom saboda a ce wai yan Birom ne suka kashe su. Kuma ku ba ku dubawa, ba ku da tunanin da za ku zauna ku yi tunanin ga sarari ga abin da yake faruwa. Birom ba su da damuwa da Hausawa. Birom ba su da damuwa da kowa a Plateau State. Amma kowa zai zo ya zauna ya kashi akan Birom saboda ana zaman lafiya, an ba ku wuri ku zauna, ku zauna kuna raina kowa da kowa. Ba za ku zauna lafiya ba. Kuna so ku ƙwace kasan ma gaba ɗaya. Ko ina kuke, an kashe mutane a Katsina, ba ku yi magana ba. An kashe mutane a Sokoto, ba ku yi magana ba. An kashe mutane a Kebbi, ba ku yi magana ba. An kashe mutane a Zamfara, ba ku yi magana ba. An kashe mutane a Kwara, ba ku yi magana. An kashe mutane a Bauchi, ba ku yi magana. An kashe mutane a Gombe, ba ku yi magana ba. Ana kashe mutane ko ta ina every day. Ana kashe Hausawa, ba ku magana. Amma duk lokacin da aka taɓa duk Fulani guda ɗaya, duniya sai ta sheke. Me yasa?
Hausawa, waɗannan Kiristoci ne. Kiristocin tsakiyar Najeriya, 'yan Middle Belt, Igbo, Yoruba, ba mu da matsala da su. Enemy ɗinmu Fulani ne, only Fulani. Ku riƙe wannan. Kar a zuga ku, Nyamiri, Bayarabe, arnan Arewa. Babu wani arnan Arewa, 'yan uwanmu ne. Abokanan zamanmu ne. Fulani, ga abin da suke faɗa a kanku.
Farmaki mun kai sata. An ka je Kizara, barayi sun ka je Kizara sun kai sata. Yan fashi ne sun ka je Kizara. To ƙarya ne, ba yan fashi ba ne. Mu mun ka je, kuma ba mu yi fashi ba, kuma mu su ɗin ne. Mu ba zaure muke ake mu su ɗin ne, mu su ɗin ne. Ko ba gaskiya ba? A radun Allah duk inda aka kashe bahillace guda, kowane gari ne, wani sai mun kashe Hausawa 120.
Duk ba duk akan bahillace guda ba.
Kowane ne ne, kowane ne ne aka kashe
To kun ji, kowaye, kowa i kashe Bafulatani ɗaya sai sun kashe Hausawa 120. Ba mu da maƙiya a duniya sai Fulani. Kiristoci ba maƙiyanmu ba ne. Igbo, Yoruba, 'yan Middle Belt, dukkansu abokanan zamanmu ne, Fulani ne maƙiyanmu. Kowa ya nemi makami. Ku nemi adda, ku nemi takobi, ku nemi wuƙa, ku nemi ice, ku fiƙe shi. Tunda na ga Fulani sun zo su naɗa su kai a ɗora a shafuffukansu. Tsaya maimaita, akwai abu guda biyar. Abu na farko, duk wanda ya auri Bafulatana i sake ta, i ci ubanta, i DNA, i tasa ta kai waje ita da 'ya'yan, tsinannun 'ya'yan. Domin 'ya'yan ba 'ya'yanmu ba ne. Abu na biyu, ku daina sallah a bayan malaman Fulani, kowa ya sai gatari a ruguje duk wani masallaci na Fulani. Abu na uku, kar ku zaɓi Bafulatani ko ɗaya a matsayin siyasa. Ɗan siyasa Bafulatani kar ku zaɓe shi. Kwankwaso Bafulatani ne. Manja Almustapha Bafulatani ne. Atiku Abubakar Bafulatani ne.
Kar ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Peter Obi ubansa Bafulatani ne, uwarsa ce 'yar Ibo. Sa'ad Abubakar ya ɗauki nauyin karatunsa. Sai abu na ƙarshe, mu shirin korar Fulani daga ƙasar Hausa, sai mun ɗauki fansa mu kore su. Duk inda Bafulatani ike, ku sa ku yi marking ɗin shege kai tsaye, domin su suka sa ake kashe ku. Ga hujja.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsoring din mu, ba mu da wani dan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me isa kusan arewa ɗan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya ba mu dama.
Kace?
Ya ce kudancin can kudu. Ya ce babba muke mu'amala da shi wanda ya ba mu dama mu je mu yi ta'addanci mu. Ai ba mu da manyan wanda muka kai. Ce ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu dama mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu ko me ma faru da mu. Ba mu da gaya mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka musu ko ba su da?
To 'yan siyasan nan su ne gwamnan Neja, la'anatalla ale, Bafulatani ne. Gwamnan Sokoto Bafulatani ne. Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna, Gombe, Bauchi, Kebbi, duka tsinannun albarka mutsiyata duk Bafulatani ne. Don haka kar ku zaɓi Tinubu, kar ku zaɓi kowa. Ranar zaɓe ku zauna a gida, duk duniya ta san mun rabu. Dole sai mun ƙasƙanta Fulani, sai mun tozarta Fulani, sai mun wulaƙanta Fulani, sai kowa ya san mun ware Fulani, saboda ƙabilun ƙasar nan su ci ubansu. Yanzu gaba ɗaya sun tsorata, sun firgita, saboda yanzu komai ƙanƙantar ƙabila za ta iya cin uban Fulani, ta ci ubansu, ko ba su iya magana ba, suna tsoro. Mun sun fito da wata yaudara. Ba da isa musulunci, auratayya mace tsiya, ubanku ya ci uwatar. Auratayya ba project ɗin na malayoyi da nake kashe aure, ake DNA, ƴaƴan ba ƴaƴanmu ba, don ubanku ba ku sani ba, shegu, ƴaƴanku suna kuka, kuka ƴaƴanku suke, an daina auren ku. Wannan ranar ta 2 ga watan 6 ta shekara ta 2026, ni ce nan Alin Bajita nake tabbatar muku aure tsakanin Bahaushe da Bafulatani an daina.